نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake hada mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Qudus a nan kawar kenan ko, kuma a daidai wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, 13 ga watan Rajab, jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 24 ga watan biyu shekara ta 2021. In ba manta ba, yau ne muke karatu cikin wannan littafi Akhta'ul Musallina na babban malami Abu Ubaida Al-Walid ibn Muhammad, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ke bayani kurakurai wanda muke aikatawa yau da kullum, musamman a cikin wannan ibada namu na sallah. Allah ta'ala ka ba mu iko mu gyara. Na? Yau 12 ne ba 13 ba? 12 ga watan Rajab ko? To Allah ya mana gudunmu. A satin da ya gabata mun kwana ne a matsala na 110 cikin kurakurai wanda musamman ma ladanai kan yi, inda ya kawo at-ta'awudh wal basmala qabla al-adhan. Wani ladanin idan ya zo zai kira sallah, kafin ya kira sallah sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya fara kiran sallah. Kuma yadda ɗauka wannan ɗin a matsayin ibada, muka ji cewa bid'a ne, bai zo ba a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda ya zo a sunna kawai mutum ya kira sallah. Ina fata mun gane. Kuma kullum muna faɗa, idan an ce bid'a, wato shay'un fi dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Wani abu ne aka shigo da shi cikin addini, yana da kama da addinin amma kuma ba addini ba. Abu na zama addini ne kadai idan Allah ta'ala ya ce a yi, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta. In ba haka ba, komai kyawun abu da duk inda zuciya ta kai da ganin ya dace, ya kamata, yana da kyau, dai a nan wurin ba a nan wurin Annabi ya ce a yi ba, in ka yi to ka bid'a. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Mas'ala na 111 shine qaulul mu'adhdhin: as-salatu was-salamu alayka ya awwal khalqillahi wa khatima rusulihi ba'da al-adhan. Wasu ladanai idan sun zo za su kira sallah, bayan an ƙare kiran sallah sukan ce as-salatu was-salamu alayka ya awwal khalqillah, wato aminci da tsira da aminci ya tabbata gare ka ya kai farkon halittar Allah kuma na ƙarshen annabawarsa. Wato sukan faɗi wannan bayan kiran sallah. Malam ya ce wa huwa min al-bid'il muhdatha. Faɗin wannan ɗin na daga cikin bid'a waɗanda aka kaga, allati la tushra'u qabla al-adhan wala ba'dahu, wanda ba a shar'anta a yi shi ba kafin kiran sallah, haka nan ma bayan kiran sallah. Fadlan an annaha tahwi ma'ana batila, tare da kuma ma banda wancan, wannan nan yana ɗaukan wani ma'ana wanda yake batacce, ba na gaskiya ba. Menene kalmar da ba na gaskiya ba?
Cewa da aka yi aminci ya tabbata gare ka ya kai awwal khalqillah, farkon halittar Allah. Malam ya ce fannabiyyu sallallahu alaihi wasallama laisa awwal khalqillah. Wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shine halittar Allah na farko ba. Bal awwal khalqillah min al-bashari Adam alaihi salam. Halittar farko cikin yan Adam shine wato Annabi Adamu alaihi salam, kamar yadda nassoshi na Alkur'ani suka tabbatar. Nassoshi na hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi ingantattu haka nan suka tabbatar. Duk wani magana da ba haka ba na cewa wai an halicci annabi Muhammadu sallallahu alaihi kafin halittar Annabi Adamu, ya shekara 40 a gabas, ya shekara 40 a yamma, ya shekara 40 a kudu da arewa, wai tun kafin halittar annabi Muhammad, tun kafin halittar Annabi Adamu, wannan maganar ba gaskiya ba ne. Nasoshin shari'a ba su tabbatar da wannan. Abinda nasoshin shari'a suka tabbatar shine Annabi Adamu alaihi salam shine halittar farko wanda Allah ta'ala ya halitta a cikin wato mutane. Ina ba da ɓangare. Ko shi Adamu ana maganan halitta cikin mutane, amma cikin halittun da Allah ta'ala yi, abin da hadisi ya tabbatar, farkon abinda Allah ta'ala ya halitta a to shine alƙalam ko Allah ya halicci alƙalami. Ya ce wa alƙalami uktub, rubuta. Ya ce me zan rubuta? Ya ce uktub ma huwa ka'in, duk abin da zai kasance har zuwa tashin kiyama ka rubuta. Ina fata ban gani. To ta ɓangaren halittu gaba ɗaya alƙalami, ta ɓangaren halittar 'yan adam ko halittar mutane Annabi Adamu Allah ta'ala fara halitta. Ina fata mun gani. Kenan kaga yin wancan zikiri ya haifar wato bayan kiran sallah ko kafin kiran sallah akwai matsaloli guda biyu a cikinsa. Matsala ta farko, yin bai zo a sunna ba. Matsala ta biyu, an faɗi abin da yake ba haka yake ba. Ina fata ban gane wannan. Allah ya taimake mu. Matsala na 112, qaulul mu'adhdhin, wato faɗin mai kiran sallah, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki kenan wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira qabla al-adhan. Wato karanta wannan ayar wato kafin kiran sallah. Allah ya taimake mu, kaga waɗannan bidiyoyin ba su zo nan ba. Malam ya ce huwa min al-bida'i allati la tushra'u qabla al-adhan wala ba'da. Shi ma yin wannan din yana daga cikin bidiyoyin da ba a shar'anta su ba kafin kiran sallah ko bayan kiran sallah. Wa kullu ziyadatin fil alfaz al-adhani ko fi alfaz al-adhani, duk wani ƙari da aka yi cikin lafazan kiran sallah fa hiya ghayru mashru'a, ba shar'antacciya bace, ba a yadda da ita ba. Likaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce man ahdatha fi amrina hadha, wanda dai ya kirkira ya kaga wani abu cikin wannan al'amarin namu, ya kage ma laysa minhu, abin da baya a ciki tun asali, fa huwa raddu, an mayar masa, ba a so, ba a karɓa ba. Kun gane ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Mas'ala ta 113, addu'a bi ad'iyati lam tarid ba'da al-iqama ko yin addu'o'i wato da wasu addu'o'i wanda ba su zo a sunna ba bayan kiran sallah, bayan iqama, kamar yadda satin da ya wuce muka yi tsokaci. Wato da yake mutane wato suna da son addu'a, kuma ba laifi ba ne. Allah ta'ala ma ya faɗa qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, da ba dan addu'an da kuke ba ma wato da Ubangiji na ba ruwan shi da ku. Allah ta'ala ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana haka. Addu'a yana da muhimmanci, shi yasa babu wani annabi cikin annabawan Allah sai da ya addu'a. Saboda muhimmancin addu'a, da addu'a Allah ya buɗe Alƙur'ani ko suratul Fatiha ana ce mata suratul du'a. Da addu'a aka rufe Alƙur'ani da suratul Nas. Ko ba haka ba ne? Kaga addu'a yana da muhimmanci. Har ma ya tabbata a cikin hadisi addu'a ko inna du'a huwa al-ibada ko annabi ya ce addu'a Wato shine bauta. Wato kamar abinda malamai suke nufi, ginshiƙin addini, addini gaba ɗaya ya taƙaita ko ya dogara da addu'a. Shine ma'anan wato ina addu'a ko innama addu'a ko addu'a huwa ibada ko innama addu'a huwa ibada. Wato kamar yadda ya zo a cikin hadisi, abin nan addinu an-nasiha. Wato addini yana samun ci gaba da haɓaka ne ta ƙarƙashin nasiha. To hakan nan mutum yana samun biyan buƙatu ta hanyar addu'a. To amma addu'an yana da ƙa'ida, kuma akwai wurare da ake yawan karɓan ko Allah ta'ala ya fi karɓan addu'a a ciki. Na daga cikin waɗannan wuraren wato yin addu'a kafin ko bayan kiran sallah, kafin iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, ba tsakanin iqama da kabbarar harama. Ina fata mun gani. Wasu mu sai kaga bayan iqama ne suke addu'a, har ma sai aliman ya kabbara ya kusa ƙare fatiha, sannan sai kaga mutum yana kabbara harma, ya bari alheri masu yawan gaske sun kubuce masa na fatiha, kuma bai samu lada ba a wancan, bal laifi ma yayi dan bid'a yayi, bai zo a sannan ba. Mun gane ko? To shine anan sai malam yake cewa na daga cikin kurakurai da ake yi ɗin, yace addu'a bil adiyati lam turid ba'da al iqamati, wato yin addu'a da yin addu'o'i wanda ba su zo ba a sunna bayan iqama. Malam yace qala sahibu sunan al mubtadi'at, malam mai wannan littafi yace wa kaza qira'atun qabla takbiri ayat rabbi rabbi ij'alni muqimis salata wa min dhurriyyati. Haka nan na daga cikin bidoyi wato karanta wanda mutane suke yi, wato kafin kabbaran harma sai su karanta wannan aya adda annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimis salata wa min dhurriyyati, ya Allah ka sanya ni in zama mai tsaye da sallah ni da zuriyata, rabbana taqabbal du'a. Ko malam yace bid'a, yin hakan bid'a ne, lam tushra, ba a shar'anta hakan ba, bal fi wujuhihim tudfa, wanda ba ke wannan ana jefa masa ne a fuskar shi. Wa biha wato wa biha akfiyahum tusfa, kuma ana maida musu ne akan gurabunsu, ba wani abin da mutum zai samu. Idh lam yati biha fi hadha, idh lam yati biha fi hadha al-makan an al-ma'sum al-musharraf nassun yusma, saboda babu wani nassi da aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tsararren nan, wanda wato babu wani addu'a da aka ji manzon Allah ya kawo akan haka. Wa qawlihim, da kuma faɗin su, Allahumma ahsin wuqufana bayna yadayka, sukan yi wannan addu'a bayan an kare kiran sallah ko kuma bayan an kare iqama, su ce ya Allah ka kyautata tsayuwar mu wato a gabanka ranar tashin kiyama, wala tukhzina yawmal ardi alayka, kuma ya Allah karka tabar da mu ran da ake biyo da mu zuwa gare ka. Dukkan wannan yace bid'a, shi ma bid'a. Ina fata mun gani. Saboda haka ana ta da iqama zaka faɗi irin abin da mai iqama yake faɗa. Ana ƙare iqama liman ya kabbaran harma, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Annabi ya ce abin sani dai an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Liman na kabbaran harma duk abin da kake ka bari, ko sallah kake, sai liman ya ce Allahu akbar, to matakar ba ka yi nisa a sallar nan ba, ka yanke sallar. Nisa ko a sallah shine a ce ka kulla raka'a ɗaya. Idan ka kulla raka'a ta hanyar yin ruku'u ko ɗagowa daga ruku'u, to shikenan sai kai sauri ka rage adadin suran da ko ka rage na ɗaya, ka rage adadin tasbihi da karatun Qur'ani da za ka yi a ciki don kai sauri ka zo ka riski liman. Ina fata mun gani. Amma idan daga kabbaran ka karanta fatiha kana cikin sura sai liman kaga ana tada iqama, kawai sai ka yanke. Kuma barin sallan za ka yi, ba magana assalamu alaikum ba ne. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Mas'ala na 114, tarkul adhan fi safari, barin kiran sallah a lokacin tafiya. Da yawan mu idan muna tafiya lokacin sallah ya muka tsaya za mu yi sallah, to ba ma kiran sallah.
Kuma sunna ne garare garau daga bakin Annabi Muhammad. An gane? Wa hadha khilafu sunna. Barin kiran sallah a halin tafiya wannan sabanin sunna ne, akasin sunna ne. Fa inna sunnata, domin abin da ke sunna shine al'adhan fi safar. In kana cikin tafiya ka tsaya za ka yi sallah, to ka kira sallah. Li umumil hadith, li umumil ahadith, saboda gamammu hadisai wanda suka game bayani wato daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa liqawli Nabi sallallahu alaihi wasallam li Bilal, kuma saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Bilal, wa kanu fi safari, wato sun kasance suna a cikin tafiya ne. Manzo Allah ya ce ya Bilal fa'adhin bin nas bis salah, ya ce ya Bilal qum fa'adhin bin nas bis salah, tashi ka kira mutane sallah. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ko manzo Allah ya ce li Malik bin al-Huwairith, wato matasan nan da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan ziyara da koyon ibada, koyon ibada. Bayan sun zauna wajen kwana 20, Annabi ya ce su koma wajen iyalansu, su karantar da su, su sanar da su. Ciki Annabi ya ce idan lokacin sallah ya yi, falyu'adhdhil lakum ahadukum, ɗayan ku ya kira muku sallah, wal ya'ummakum akbarakum, babban ku ya limanci ku. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Alaƙar hadisi da babi, shi ko da ana cikin tafiya in lokacin sallah yayi aka ce a tsaya a yi sallah, to a kira sallah, shi ya fa daidai da sallar Annabi Muhammad. Na fata mun gane. In aka yi, wato in aka yi sallan ba a kira sallan ba, kun ji abin da ma khilafu sunna, ba za shi ba bid'a ba ne. Na fata mun gane. Amma dai ba a yi sunna ba. Mun gane. Allah ya taimake.